Voilà.
Wanda ta gari mai daɗi gare. To alhamdulillah, komai ya bayyana. Shin wai amarya, wannan sirri na je da dare? Ko da ni dawo ni gama cin abinci. Muna kallo ba mun cin gida. Ke tana?
Na tuna.
To, a yanzu dai dole za a yi hita zane. Kuma inda kasuwa kin san wata yanzu ciniki babu. To amma sana'a da ta tunanin ni ta nazari da ni canjawa. Wace ta ke gani ta yi sauƙin canja.
Ni fa wallahi ba ma so nake ka fita ba wallahi.
Ba ki son hita? Ya amarya ta ji daɗi wallahi. Ta ce ba ta so ka hita amarya. Ta ce ba ta so hita ango ango ya dan duniya nake dan duniya. Hajara shi. Yadda za a yi haƙuri zaki. In an ka kwana biyu ina kawo miki aiki. Tana ta ki aiki kuna zama tare. Da sahen ga. Wane na?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mamuda. Mamuda. Lahiya. Ka shigo ɗakin gidan mata ne ba sallama sai bugun kowa. Da bura uba. Na hika duniyanci, na hika zama ɗan duniya.
Right. Yau kwana na ne ai.
Me kace?
Kwana na ne wai.
A gadi kake, gadi muke rabawa. Da za ka yi na sahen gidan dare.
Ah, to. Kwana na ne wannan, da ka fita ne. Sweet. Ba sati 2 bayan yau auren.
A shekara da bura uba, me haka ne? Inda za ka ne ta me haka ne? Hajara.
Da za ka je haɗa kayan akwati.
Eh.
Ba na ara ma kuɗi ba.
La ilaha illallah, ka ji bura uba. Shin na ka ara min ₦500 na sai tabarma na sarana ka ce raba kwana lulu waƙa.
To ba dole a raba kwana ba, ni dan iska ne.
Dan iska kake.
Yau sati 2 na bin ka. Ba ka bani kuɗi na ba, kawai ba zan yadda ba. Idan na yi kwana 2, kai ma sai kai kwana 2. Cikin wata 6, kawai na fanshe kuɗi na.
A ka ce mun zama yanzu na, ka ce mun zama yanzu, mun zama yan iska. To da haka buɗe gidan karuwa mana. Kana ci 500 ka kawo, ka zo mu raba kwana da yata.
Kam,
500, ka ce saboda 500 ka ara min, ka ce mu raba kwana da matata.
To 500 naka ne.
To 500 a mun kai da kai, a mun kai da kai.
To
abinci kace za ka riƙa zuwa kana ci da dare ko haka haushe kuɗin ka.
In je gun mai indomi mana, matan ka wanda ba ta iya girki ba. Kai to kin yi kurɓo.
Me a kurɓo? Bure baka. A gwada ta iya, gwada ta iya. Dan bure ba shege.
Kin yi gogale ne.
Ban sani ba.
Kai kana ta katako, kana ta waje.
Wane
Wallahi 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 ina makokara. Na rantse da Allah ina makokara.
Gaban kuɗi na.
Kuɗi.
Ko kuma ka fita da yamma sai ka dawo. In kai na dare sai in zo da rana.
Kana ita ko sai na ci bure baka.
Ba zan fita ke mu shiga.
Kai iska.
Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda muka saba kawo muku magungunan Hausa wato ingantattu masu kyau wanda kuma suke warkar da dukkanin matsaloli da suka shafi wato ɓangaren sanyi ko ɓangaren ulcer ko ɓangaren ƙarfin maza kamar wannan. Idan ka amfani da wannan zai kan maka magani wato iri daban-daban ta ɓangaren sanyi, musamman wanda yake sa ƙaiƙayin jiki ko wanda yake sa ƙurajen gaba ko kuma wanda yake fitar da farin ruwa. Akwai garin maganin da muke haɗa shi da shi a ciki, za ka sha shi, idan ka sha da yardar Allah za a samu nasara. Sa'an nan wannan yana amfani ta ɓangaren ulcer ko da chronic ce ko kuma mai hana ka cin abu mai mai ko mai tsami da makamantan abubuwan da suka shafi ulcer mai ƙarfi a cikinka. Sa'an nan wannan ga dukkanin namijin da bai da sha'awa ko kuma baya jin sha'awa a tare da shi ga iyalin shi zai iya amfani da wannan. Shi ma akwai garin maganin da ake zubawa a ciki don amfani da shi a daidai lokacin da ka sha, da yardar Allah za ka ga amfanin shi kafin minti 15 da izinin Allah. Sa'an nan muna da wata ƙwaya ko in ce wasu ƙwayoyi guda biyu ga su a cikin nan, suna amfani da 24 hours. Daidai lokacin da ka sha su da yardar Allah idan har kana tare da iyalinka to lallai fa babu makawa za a ci gaba da zaman aure ingantacce. Wannan shine mutuka raba da izinin Allah kuma za a dace za a samu nasara. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran lambar wayan nan kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake, a duk jihar da kake, za a aika maka da shi.